Ta taimako nake nema. Bayan rabuwar mu da kai, na to na sa mahaifiyata akan titi, ta yi shaye-shaye, ta wasu tambele take. Tana ta layi. Shi yasa yanzu na zo gunka, da Allah ka taimaka min ka rubuta min wata allurar da zan mata wanda za a samu sauƙi.
Allah ka yaye mata. Wa'inda ba sa yi kuma, Allah ka kare su da alfarman manzon.
Ah, sorry dala, ina zuwa doctor, minti ɗaya zan kira ka.
Ai na duba ka a cikin asibiti ban ganka ba, shi yasa na fito na yi tunanin daman kana nan.
Wallahi ina ta nan, ina waje ne, ina ɗan yin abu ne.
Mahmud, wai meye ne yake damun ka? Kwana biyu fa kana cikin matsala, amma kana ƙoƙarin dole sai ka ɓoye min abin da yake damun ka.
Babu wani abu da yake damuna.
Haba Mahmud, ba fa yau nake tare da kai ba. Na riga na san kana cikin damuwa, kuma na san bai dai wuce akan mahaifiyarka ba.
Wallahi ita ce ma babban abin da yake damuna yanzu.
Ka yi haƙuri, Allah yana nan kuma komai zai wuce insha Allah.
Gaskiya ne.
Kawai dai kai ma ka san mahaifiya mahaifiya ce. Babu yanda za a yi.
Gaskiya ne, amma dai idan na tuna irin halin da take ciki ne, abin yakan tsaya min a cikin raina wallahi.
Insha Allah komai zai wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya saka.
Amin ya rabbi.
Na gode sosai da irin kulawa da nake samu daga gare ki.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka, wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu dai.
Sama za ta faɗo, sama za ta faɗo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sama za ta faɗo, sama za ta faɗo mu, ku tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Hello.
Gashi na zo daidai gurin amma ban ganka ba.
A'a, ina dai inda muka samu haɗuwa da ke.
Ok, to shikenan.
To shikenan.
Ina so ka sani cewa duk wuya, duk rintsi, ina tare da kai.
Amma ba kiya duba da irin baƙaƙen kalaman da mutane suke jifa na da shi akan mahaifiyata?
A'a, ni bana duba da komai a rayuwar. Ni kawai soyayya da take tsakanina da kai ita nake dubawa.
Tom, za mu rabu. Amma fa ba rabuwa ta ƙiyayya ba. Kawai dai yanzu za ka tafi gida, ni ma kuma zan tafi gida. Amma kuma ka sani cewa wata rana za mu haɗe a wata rayuwar da ba za mu taɓa yin nesa da juna ba.
Gaskiya ne. Wato har kin sa yanzu na alfahari da ke. Gaskiya ba ƙaramin dace ne ba samun ki ne a matsayin masoyiya. Wato ina so in san da ke cewa wallahi ni yanzu har kin fara ƙoƙarin mantar da ni damuwar da nake ciki ma.
In Allah ya dama sai ka manta da komai na har abada kuma.
Ina so ka kula da rayuwarka fiye da yadda za ka kula da ni, kuma ka san abokanan da za ka yi mu'amala da su. Allah ya maka albarka ɗana na kaina. Sannan ina maka addu'a a wajen Ubangiji ya taimake ka da taimakonsa, ya baka kariya da kariyarsa.
Duk abin da kika umarce ni zan yi biyayya na ga na aikata haka, saboda duk duniya ba ni da wasu ta wuce minki. Saboda ke ce sanadiyar kawo ni wannan duniya. Da ba don ke ba da ban kasance a wannan doron duniyan ba. Wallahi Umma, ina alfahari da ke fiye da komai a wannan duniyar.
Ina so ka daina shakku akan mahaifiyarka, saboda ka san an ce uwa uwa ce. Sannan kuma domin ka dinga ƙara samun tabbaci akan mahaifiyarka, ka yarda da ita, ya kamata ka je ka samu limaman unguwar nan. Su ne za su yi maka bayani sosai akan irin ɗawainiyar da ta sha a rayuwa domin kai.
Haka ne. Dama gaskiya ina da buƙatar samun fatawa akan mahaifiyata. Ina so in ji daga bakin wani babban malamin ko kuma wani limamin. Kuma insha Allah kamar yadda kika faɗa min ɗin, zan je in samu wani limamin ya ƙara min wani fashin baƙin akan ta. Dan na ji biyayyar ɗa a wajen mahaifiyarsa. Kuma insha Allah zan je in same shi don ya ƙara min fashin baƙi akan biyayyar ɗa a wajen mahaifiyarsa wacce ke irin cikin wannan halin.
Hakan dai shine ya kamata a tunanina, domin ka ƙara samun yaƙini a kanta. Gashi.
Wannan fa kuɗi ne mai yawa fa.
Kar ka damu. Na baka wannan ne saboda ka je ka kula da mahaifiyarka, sannan kuma kai ma ka kula da kanka.
Gaskiya na ji daɗi da irin kulawar da yake bani sosai. Babu abin da zan iya ce miki illa Allah ya saka da alkhairi. Na kuma gode sosai. Na gode. Allah ya bar ƙauna.
Amin ya rabbi.
Na gode sosai da sosai.
Saboda nassin Alƙur'ani mai tsarki, wa qad qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa wanda yake mabuwayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala da tsarkinsa da ikonsa da iyawarsa, Ubangiji ya ce Ubangijinka ya hukunta cewa kada abu bauta wa kowa in ba shi ba, amma saboda girman iyaye sai ya sako biyayyar iyaye a bayan tsarkakewa kansa da kuma bauta masa. Wabil walidaini, Ubangiji ya ce ihsana. Ayat ta ci gaba da cewa wala taqul uffil lahum, kada ka yadda ka ce musu afafiyar tambiya. Ubangiji ya ce duk abin da zaka gaya wa iyayenka ka gaya musu kaulan kariman, magana wacce take mai daɗi mai kwantar da hankali. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana ya ce babu wata suhuba, babu wata zamantakewa, babu wata alaka da kowane mutum ne tsakanin kowane mutum da shi wanda ya wuce tsakanin alakar ɗa da mahaifiyarsa ko ya da mahaifiyarta. Hasali ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da aka tambaye shi a ce ya Rasulullahi man ahqqu wa abaru, wane ne mafi cancantar wanda zan yi wa biyayya?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabin, ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sahabin ya ce summa man, sannan sewa? Manzo Allah ya ce ummuka, sannan ya ce summa man, sannan sai ya ce to abuka. Haƙƙin uwa ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Wallahi ɗana, wallahi summa tallahi, 99 cikin 100 musibar da take faruwa a cikin wannan zamanin da bala'in da mutanen zamanin nan suke ciki, rashin biyan haƙƙin uwa ne. In ba don wannan akasin da ake samu ba, babu yadda za a yi a ce mutum ya ɗauki AK-47 ya lokaci ɗaya ya harbe mutum 40 shi kaɗai. Wallahi sai da musiba da bala'in musguna wa uwa sannan zai iya aikata wannan mummunan aiki. Lalle uwa kowace ce ita, ko mece ce ita, wajibi na yi mata biyayya. Sun koya gadon baya ta hau, domin kafin ta hau gadon bayan ka wajen kula da ita, kai ne ka fara hawa gadon bayanta ta rene ka. Mahaifiyarka ce ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, ba ta samun sakewa daidai da ran ɗaya a duniya da ka san daga shiga cikinta da wata 2, har ta ajiye ka, har ta sauke ka, daga nan har mutuwa kullum ɗawainiyar ta kan a taka ce, ba ta da wata ɗawainiya ta in ba taka ba. Kuma kullum tunani take yi ko addu'a take yi zama ta mutu ta bakka don ka ji daɗin rayuwa. To ba mu da abin da za mu saka iyayenmu mata illa mu musu biyayya, kada su ce wayyo Allah. Wallahi wallahi tallahi, duk mutumin da iya yarda uwarsa ta mutu da bakin cikinsa, ta bayyana ko bata bayyana ba, ta furta masa ko bata furta masa ba, ba zai zauna a duniya lafiya ba, ba kuma zai zauna a lahira lafiya ba. In ba dan kan yi ka bara ba, sai in ce ko ceton Annabi Muhammadu ba zai shiga ba. Wallahi sai mun kula, wallahi sai mun kula. Ka hana cikinka, ka bata ta, ita ta fara hana cikinta sannan ta baka. Nana Aisha alaiha salam take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana cikin gidanta, ta ce wata mata ta shigo ta tambaye ni in bata abinci da 'ya'yanta mata guda biyu, 'yan mata guda biyu, suna neman abin da za su ci ba su samu ba. Ta ce babu ne kuma wani abu a cikin gidana in ba dabino ƙwaya ɗaya ba. Na ɗauka na bata, ta tsaga dabinon nan gida biyu, ta bawa ɗayar, ta bawa ɗayar, ita kuma ta haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan da ta yi ta fanshi gidan wuta, ta shiga gidan aljanna abin da ta wa 'ya'yanta. Su suke kinci, sannan kai ka zo ka tara dukiya ka ci abin da uwarka bata ci ba. To sannan babu sharadi a cewa ba ta da hankali, babu sharadi a ce ko mai faɗa ce, babu sharadi a ce kowace iri ce, babu sharadi ma a ce kafira ce. Ko kafira ce ba sharadi ba ne sai ka bi ta. Karuwanci take yi, karuwace ita, babu ruwanka da karuwancinta, wajibi sai kai mata biyayya kowane irin hali take a cikinsa. To ni dan na ganin dan abin da ya kamata in gaya mana kenan da ni da kai mu kula da shi. Idan Allah ya sa muka kula da wannan, to mun tsallake saratsi ƙwaya ɗaya, shaura ɗaya. Allah ya kyauta.
Haka ne malam, na gode sosai, kuma zan yi biyayya da abin da ka faɗa min da cikin littafi yake mai tsarki insha Allah. Allah ya saka da alheri malam.
Akwai maganar da kake so ka gaya min ka kasa. Dama akwai abin da za ka ɓoye min a matsayina na mahaifiyarka. Ban taɓa tunanin haka ba, amma babu komai da tukwicin da za ka yi wa zuciyata.
Dan Allah ki min afuwa.
To ka sanar min abin da yake cikin zuciyarka.
Umma, dan Allah dan Annabi, ki ce min ake bani labarin mahaifina, ko wata da take ci a cikin zuciyana za ta mutu. Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ki min afuwa, ki yafe min. Saukar waye a cikin idanuwanki ba ƙaramin barazana ne ga rayuwata ba. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ban san wannan abin zai bata miki rai ba.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa.
Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo, Allah sauƙaƙa mana.
Na fuskanci a duk lokacin da na tambayi mahaifiyata labarin mahaifina, tana shiga cikin halin firgici da shaye-shaye. Na yi wa zuciyata alƙawarin ba zan sake tambayar mahaifiyata labarin mahaifina ba, ko da wutar da take ruruwa a cikin zuciyata za ta zama ajalina.
Hakuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta.
Lokaci ya yi.
Lokaci kuma na mai, Umma?
Lokaci ya yi da ya kamata in baka labarin wane ne mahaifinka, duk da ma ban san wane ne shi ba. Sannan kuma na baka labarina tun daga farkon rayuwata har izuwa yanzu.
Na zo ne in ɗauke ki mu tafi gidanmu. Ko kya rage wani zugi da raɗaɗi a rayuwarki, saboda kin ga tunda mahaifinki ya tafi ya barki, ke kaɗai zaune a gida.
Haka ne, amma kina ga babu wata matsala kuwa?
Babu wata matsala in har za ki bi ni mu tafi.
Ba matsala, zan bi ki domin a halin nan da nake ciki a yanzu ina da buƙatar taimako a rayuwata. Na gode da ƙaunar da kike nuna min. Allah ya saka miki da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare.
Babu damuwa, yanzu ki shiga ki ɗauko kayanki mu tafi.
Na gode, bara in shiga in fito.
Sabuwa.
Na'am.
Me yake damun ki ne har yanzu baki kwanta ba, gashi dare yayi?
Ba komai. Kawai ina ɗan nazarce-nazarce ne, amma yanzu zan kwanta.
To don Allah ki yi haƙuri ki nemi gurin ki kwanta saboda kin ga dare yayi.
Ba damuwa, zan kwanta. Na gode.
Kawo ki nan ne saboda ki samu sauƙin rayuwa.
Na gode da gudunmuwar da kike bani a yayin da rayuwata take cikin ƙunci.
Kar ki damu. Wannan yi wa kai ne, duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake sa.
Duk da haka dai, samun irinki a wannan lokacin sai an tona. Sai dai ka yi haƙuri. Ka riga da ka zamo mahaifi a gare ni. Dama na kira ka ne ko zan ji labarin mahaifina daga gare ka, na ji kwana biyu shiru.
Haka ne. To a halin yanzu dai gaskiya babu wani labari da ya zo gare mu dangane da shi. Kuma muna nan mun baza kunne ko Allah zai sa mu ji labarinsa ko a inda yake. Amma dai na miki alƙawari insha Allahu da abin da Allah ya yi shine daidai, da zarar mun ji wani abu zan zo in sanar da ke.
Haka ne. Na gode da ƙoƙarin da kake min. Kuma don Allah kar ka gajiya, ka ci gaba da taimaka min. Wallahi ina cikin wani hali.
Kar ki damu. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma insha Allahu na miki alƙawari da abin da Allah ya yi ba zai gagara ba. Kuma da zarar na ji wani labari zan zo in sanar da ke.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Me ake da wannan duniyar da ta zo ƙarshe? Wanda bala'i da masifa sun yawa a cikinta.
Wai me yake damun ki ne har yanzu baki daina wannan tunanin ba?
So nake in samu hanyar da zan bi in zubar da wannan cikin da yake jikina.
Ki zubar da ciki kuma?
Eh.
Zan baki duk wani gudunmawa wajen a zubar da wannan cikin, amma sai kin yi min alƙawari ba za ki faɗa wa kowa ba.
Na yi miki alƙawari. Insha Allahu wannan maganar za ta kasance a tsakanina ni da ke. Babu wanda zai ji. Amma yaushe kike ga za mu je a zubar da wannan cikin da ya dame ni ya zama min alaƙaƙai? Ba na iya sukuni.
Ke, lokaci yayi da zan raba ta da ɗan abin da ya rage mata da ta samo a yawon barikinta. Kin ji abin da dakta ya gaya mun. Ya ce dole sai an kashe 35,000.
Ni yanzu ina zan samu 35,000, Suhaima?
Dama a harkar barikin da kike yi biki tsinana komai ba har kin ɗau cikin wata 4.
Na buga, na raya, ban samu kuɗi ba. Ga wannan kayan nawa. Ban taɓa sa su ba, kala biyar ne da wannan wayar tawa. Ki karɓa sai ki je ki saida sa ya amfani da shi.
To shikenan, bari na je na samu sai a siyar da kayan nan. Kin ga cikin nan naki sai girma yake yi.
The MTN number you have dialed is currently switched off. The MTN number you have dialed is currently switched off.
Ha! Yanzu kadda yarinyar nan ta guje min da kayan nan nawa. Kadda yarinyar nan ta gudu min da kayan nan. Dama su kenan abin da na mallaka a rayuwata. Su ne kaɗai suka rage min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi na je ni duk inda na san zan ganta, duk inda na san tana zuwa na je ni, gashi ban ganta ba. Kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan wace irin masifa ce take bibiya ta ne? Wannan wani irin bala'i ne? Kai.
The MTN number you have dialed switched off.
Wallahi a kashe. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su kenan abin da na mallaka, su kenan. Ta gudu da su.
Wallahi ke da samun nasara a rayuwarki har abada. Ke a cikin mata ma jaka ce.
Subhanallahi. Ni kika ce wa jaka?
Aikin ga duk macen da za ta kashe rai, wallahi matsayinta ya wuce jaka. Kuma ina so ki sani, daga yau babu ni babu ke, don haka ki bar min gidanmu. Ki je can ki karata da ƙadararki.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da zaka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ma na haɗu da rubutacciyar ƙaddara ta.
Hello? Na gama da mutuniyar. Waya ce daman da kaya ya rage mata kala biyar, kuma gaba ɗaya na raba ta da shi. Na barta da ciki ƙame-ƙame a jikinta. Sai mun haɗu kawai. Shikenan.
Haka dai na ringa ci gaba da bibiyar samarin da nake mu'amala da su. Ina tambayar su ɗaya bayan ɗaya waye min ciki. Kowa sai ya ce ba shi ba ne.
Ba ƙaramin kuskure ba ne zubar da wannan cikin.
Ba ni da wani buri a rayuwata illa in ga na zubar da wannan cikin da yake jikina, shine samun sauƙi na.
Ina daɗa baki shawara, kar ki zubar da cikin nan. Watan wata rana zai taimake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi. Ni ya zan yi? Ya zan yi da rayuwata? Wayyo Allah. Wayyo Allah, umma. Na shiga uku, ya zan yi da rayuwa?
Ya na ganki a haka? Kamar baki da lafiya.
Ba komai, lafiya ta ƙalau, kawai yanayi ne.
Yanayi? Ban gane ba.
Dama na zo ne kawai na ganka.
A lallai na gode. Na gode saboda wannan ziyarar da kika kawo mu.
To sai an jima.
Ya, jajere. Ya ake ciki ne? Ƙwayoyin nan fa sun sami, ya kamata a tattaro gayu a zo a bikin shan ƙwayan nan. Ko ya kake gani ne? Eh? A ba damuwa, ba damuwa. Sai kun zo ɗin. Ya naga kin dawo da alama akwai magana a bakinki.
Ciki ne da ni.
Ciki?
Kuma ina tunanin kai kai min.
Ni kike tunani na yi miki ciki? Ni ɗan iska ne aka gaya miki? Ni ɗan shaye-shaye ne. Amma ni kin taɓa ganin ina maganar iskanci da mace? Ba, amma bana iskanci da mace kuma bana gaya mace maganar banza. Don haka abin da nake buƙata, ki ɓace min da gani a gaba. Ki ɓace min da gani. Very stupid. Yawwa, dama ina son ganin ki.
Lafiya?
Ina son ganin ki. Ƙawarki ta mun sharri. Ni ta samu wai take gaya mun wai ni Babson na mata ciki. Ni ba ɗan iska ba ne. Idan aka ce shaye-shaye, ni gagarumin ɗan shaye-shaye ne, amma maganar iskanci da mace bana layin. Ke za ki iya tabbatar da hakan. In baki tabbatar ba, waninki zai tabbatar. Ni bana maganan banza da mace, kuma bana harƙalla ta iskanci da mata, amma in tara ku ayi shaye-shaye, wannan layi na ne. Amma yarinyar nan ta ce wai ni na mata ciki.
To ki gargaɗe ta, ki ja mata kunne, ki ce ni Babson ta fita daga layina, in ba haka ba.
To kin dai ji abin da yake faruwa. Mun haɗu da Bakson. Ya gaya min wannan ciki na Sabuwa bai san komai a tattare da shi ba. Kin ga ko Sabuwan nan cikin a ruwa ta sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari akwai rikitarwa.
A lokacin da abin ya faru, dukanmu mun yi shaye-shaye, mun bugu.
Wanda ke da ƙiƙiya ce ke. Alaƙa ta da ke fa ta shaye-shaye ce. Babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da ke illa in baki ƙwaya ki sha ko in baki wiwi ki sha. Kuma yanzu ki zo ki ce ni na miki ciki? Billahi allazi la ilaha illa huwa, darajar ma'aiki, in banda haka sai na miki ta kafa ɗaya, Allah wallahi. To ni da ba kwata-kwata ma ni na san wannan harkan ma. To ni kin ga harkata kawai ni dai na sha, na siyar, na bayar, amma fa ba ni fa a wannan harkan. Mu da muke gyara masu wannan harkan ma. Ke shiryayye ne ni fa, Allah wallahi na fi ƙarfin in yi wannan harkar, baranta na ma da ke. To billahi allazi la ilaha illa huwa, bari ki ji in gaya mai, ki fita daga ido na in kif in rufe, Allah wallahi. Idan kin ki kuma ko wannan hanya kika biyo na ganki, wallahi Allah sai na sa an sassara ki. Allah wallahi kin ci darajar ma'aiki a hakan ma. Allah ki bar mun waje da Allah in daina ganin ki, ki sa ta mana. Kai ga ji wannan garan fa. Ki waye mana.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Wannan baya sun ta latsa ni fa. Ni ina zan iya wannan sabgan ma.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Me zan gani? Me haka?
Shani ne mai tsoratarwa.
Wannan cikin ita ce kaddarar da na yi ta gujewa, na yi ta gujewa domin kar ya faru da ni, amma sai da ya faru da ni. Kaddara ta ce wannan cikin, wannan cikin kaddara ta ce.
To bari ki jin gaya miki. Dama kin kira ni don ki nuna mun wannan tsiyar? To wallahi ki kuma saki kira na in dai irin wannan zaki nuna mun. Me zan gani? Kaddara ke ta shafa, ke ta shafa. Ki je can ki da kaddara ki. Ba za ki je ki rarimo tsiya ki zo ki ce mun kaddara ba.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min, ka taimaka min, ka taimaka wa rayuwata dan Allah. Kai ne mai bani shawara, kai nake gani na ji daɗi. Dan Allah kar ka guje ni, kai nake gani a matsayin mahaifi.
Dakata! Waye kike kallo a matsayin mahaifinki? Ni? A'a, ni ba mahaifinki ba ne ba. Ni abokin mahaifinki, kuma shi ma tun da ya sa kafa ya fice ya tafi, ban ƙara jin sa ba, ban ƙara jin inda yake ba, bana jin ɗuriyarsa kwata-kwata. Don haka kada ki kuma saki kira na wo da sunan mahaifinki.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka guje ni, dan Allah ka yi haƙuri.
Abin da nake so da ke, batun taimako babu shi a cikin wannan lamarin. Kawai shi kenan yara sai ku je ku kama rarume rarumen ku, sai kun je kun ɗebo tsiyan ku, ku zo kuna magana wo a taimake ku. Da mutunci na a garin nan? To shi kenan naji, in so kike kenan a rinka kallo na ana cewa da ni ina da alaka da ke, shikenan ni ma kaddara ki ta shafen ko? Bari in gaya miki, ko da wasa kada ki kuma sake zuwa ko ki kira ni ki ce wo in zo in taimaka miki akan wannan tsiyar da kika je kika jajibo. Ba ni baki. Ko ba ke ji na? Ki banza zancen wo.
Kawai shikenan yara ba ku da wani aiki yi sai ku je ku rinka rarume rarume, sai abu ya zo ya ɓaci sannan kuma ki zo ki rinka cewa wo ni mahaifinki ne. To shikenan, yanzu so kike da mutunci na a garin nan sannan a zo ana nuna ni ana ce mun so kike kaddara ki ta shafe ni ma kenan ko?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tunda gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Na gode wa Allah da ya bani kai.
Labarin mahaifiyata.
Ta yanzu tana raye ko kuma ba ta raye?
Ki haƙuri da jin wannan mummunan labarin nawa. Ni fa a burina ko da yaushe na haƙa rami na ga na binne shi.
Kada ka damu Mahmud. Insha Allah ina tare da kai kuma zan rufa maka asiri a kowane lokaci.
Na gode sosai da wannan kalmar taki mafi daraja a rayuwata. Ban taɓa tunani a cikin zuciyata cewa zan rasa soyayyarki ba. Amma lokuta da dama sai in ji zuciyata tana min wasu wasi.
Ka daina kokonto a kai, sabida ni taka ce kuma kai nawa ne. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba har izuwa numfashina na ƙarshe a rayuwata. Kuma ina so ka sani na mallaka maka kaina gabaki ɗaya. Kai duk yanda kake so da.
Jiran dubun dubatan mutane nake kawai su taru a ƙofar gidanku su shaida cewa ke kin zama matata, ni na zama mallakin ki a matsayin miji a gare ni. To lallai a wannan ranar babu wanda zai kai ni farin ciki da jin daɗi. Na gode da irin kulawar da yake bani sosai.
To Ubangiji Allah ya nuna mana.
Daga yau sai yau ina so in daɗa jaddada maki kuma in tabbatar maki umarni ne nake baki, ba shawara ba. Babu ke babu Mamuda, ƙwarai da gaske.
Abba, menene ya faru?
Babu abin da ya faru.
Malam, lafiya?
Ke, babu ruwanki, ki ƙyale ni ne magana da 'yata, ba da ke nake magana ba. Kar ki ƙara tsoma mana baki idan ina magana da 'yata. Bari in daɗa jaddada miki, ki kasa kunne sosai ki ji. Daga yau sai yau babu ke babu Mamuda, ba shi babu ke.
Abba dan Allah, Abba, Abba dan Allah kar kai mana haka Abba.
Ke, ja bakin ki ke min shiru, ba na son rashin kunya. Hakan na tsara kuma haka za a yi dole. Wannan umarni ne, ba ke ba shi, ba shi ba ke. Ko kina so ko ba kya so, wannan tabbatacce ne ya kuma ka.
Ba da ban a ce wannan mummunan saƙon iyayena ne suka ce in faɗa maka shi ba. Mahmud, iyayena sun ce na rabu da kai. Iyayena sun sa takobi sun datse igiyar alaƙar da take tsakanina da kai. Mahmud, suna so su raba ni da farin ciki na Mahmud. Wallahi Mahmud, kai nake so kuma da kai zan rayu. Da kai kaɗai na tsara rayuwata Mahmud, ina son ka, ina ƙaunar ka, kai ne a cikin numfashina na ƙarshe.
Gaza gane me dalilin da yasa mahaifina ya kasa fahimtar mu a cikin wannan al'amarin. Na rasa gane me yasa ya ƙeƙashe kunnuwansa. Na rasa me yasa ya bullo mana da wannan al'amari mai girma wanda ba za mu iya jura ba daga ni har kai.
Ni dai babu abin da zan ce miki illa in ce miki kawai haƙuri zaki. Na san kisan irin rayuwar da nake yi. Kuma tabbas tana da nasaba da biyayyar da nake wa mahaifiyata. Babu abin da zan hore ki akai illa in ce ki yi ƙoƙarin ganin kin bi umarnin mahaifinki. Dan Allah dan Annabi. Mu jira mu ga abin da Allah zai yi.
Amma Mahmud, baka tunanin mahaifina ya yi kacibis da labarinka?
Amma ni anya kuwa mahaifinki ba shi labari na?
Tabbas mahaifinki yana da labarinsa. Don haka ki gaggauta rabuwa da shi. Ya kika zo kika siya a rana kina kuka?
Haba momi, ba dole ne a ce na zo na tsaya a rana ina kuka ba. Ana neman a wargaza min rayuwata, ana so a rusa min farin ciki na. Ba dole a ce na zo na tsaya a nan gurin ina kuka ba.
Ki yi haƙuri da zaɓin da mahaifinki ya miki. Ki yi watsi da abin da yake cikin zuciyarki. Ki yi haƙuri don Allah don Annabi, zaɓin iyayenmu shine zaɓi, ba wai zaɓin mu ba. Iyayenmu da shine zaɓin alkhairi. Roƙon Allah zaki ci gaba da yi. Ki daina kuka, ki share hawaye.
Mahmud, halinka na ƙwarai shine yasa zuciyata take ta bibiyar ka. Ba kowane ɗa namiji ba ne ba zaka kawo mishi ta yi a wannan lokacin, amma ya bijire wa son zuciyarsa ba. Amma kai na jarraba ka, na maka jarrabawa kala-kala, amma Mahmud ka yi fatali da wannan abun. Na ji daɗi da ka ci jarrabawa ta Mahmud. Na yi alfahari da kai a matsayinka na wanda nake so kuma nake son rayuwa da shi. Na gode sosai Mahmud da ka kasance ɗa na gari.
Kar ki damu. Na samu wannan tarbiyyar ne daga wajen mahaifiyata akan umarni da aikata kyakkyawa da kuma hani akan mummuna. Na tabbatar da cewa idan aka wani ne ya san mahaifiyata, to ke ce. Don haka yasa duk duniya ba da abin da na fi so kamar mahaifiyata.
Baba, dan Allah dan Annabi baba. Ina so baba ne maka wata tambaya a baba. Dan Allah dan Annabi, menene laifin Mahmud? Menene yasa baba kake so ka sa almakashi ka datse igiyar alakan da take tsakanina da Mahmud baba? Wallahi tallahi Mahmud shine farin ciki na, shine rayuwata. Mahmud wani ɓangare ne daga cikin rayuwata baba. Wallahi tallahi idan ka raba ni da shi, na rantse da girman Allah zan iya rasa rayuwata. Dan Allah dan Annabi baba ka janye wannan maganar baba.
Kin gama? Nace kin gama maganar ki? To wannan magana da kika yi ta, a nan kika yi ta, kuma a nan za ki bata. Ba ma na so ta koma cikin cikinki. Kina ji na da kyau? Mamudan wannan da kike ta magana, idan ta koma cikin zuciyarki, wannan watakila a nan gaba zai tasiri a gurinki. Wannan na riga na gama magana ta. Karki ne. Kin ji ko baki?
Ni dai shawarar da zan baki, kada ki gajiya da bashi taimako, saboda Allah yana fidda mai tsafta cikin mai datti.
Haka ne gawata. Shi yasa kika ga ma har yanzu nake tare da Muhammadu, ban rabu da shi ba. Bara na shiga gida. Ko za mu shiga tare?
Shikenan, ba matsala, mu shiga.
Mamuda, ina so ka sani daga yau sai yau. Tun kafin ka zo duniya, tun kana ciki, ni nake da labarinka, na kuma san waye kai, na san menene kai, don haka daga yau sai yau ba kai babu ƴata, ba ita babu kai, kuma kar in ƙara ganin ƙafarka a nan gidan. Wannan ita ce magana ta gaske.
To amma ba kya tunanin hakan da kike yi zai baki matsala kuwa?
Bana tunanin zai bani wata matsala. Saboda na riga na yi alƙawari, insha Allah sai na bawa zuciyata abin da take so.
Tom, shikenan, in dai hakan ba matsala bane.
Bana tunanin matsala ne.
To zan tafi gida.
To ba matsala, sai mun yi waya. Haka na gode.
Wai ke Fatima da ke ka ɗauko jaka rungun-rungun, ina kike nufin za ki tafi ne?
Gaskiya baba, tafiya zan yi. Zan tafi gurin Mahmud ne, zan koma gurin shi da zama tunda ba za ka yarda da wannan abun da muke so ba.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. A'a, wannan ai zancen banza ne. Yanzu kina nufin ki tafi gurin Mamuda. Daga ke sai shi a ɗaki. To me kenan?
Baba, ni fa na yarda da Mahmud. Mahmud mutumin kirki ne. Ko daga ni sai shi muka rage a cikin ɗaki muka kwanta muka tashi, babu abin da zai faru. Saboda ya samu ingantacciyar tarbiyya a wajen mahaifiyarsa. Don haka ni na yarda da shi, tunda ba za ka yarda da abin da muke so ba. Kawai ni wallahi tafiya zan yi gurin shi.
Jabbi. Allah ya kawo mu zamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan ƙarya ne, kuma ba zan yarda da wannan shashancin ba, wallahi ba zan yarda da shi ba.
Baba, tunda na ga baka son wannan ƙudurin nawa da na kawo, kuma baka son wannan tafiyar da na ce zan yi gurin Mahmud. Na ji na amince na fasa, ba zan tafi in barka ba. Amma baba, ina so ka san wani abu guda ɗaya. Mahmud shine rayuwata.
Mahmud shine rabin raina, Mahmud shi nake so, shi nake ƙauna. Kuma a dukkan wani al'amari nawa Mahmud ne kaɗai motsina. Don haka baba, ina so in gaya ma ina son shi, ina ƙaunar shi, kuma shine bugun numfashi na na ƙarshe baba.
Abin da ya sa na ce ki zo, ina so in baki labarin ainihin kakan shi Mamuda wanda ya haifi mahaifiyarsa. Wato shi Mamuda kakansa wanda ya haifi mahaifiyarsa shi ne.
A to, kayan abinci nake gani. Ke? Koma za a yi?
To baba, ni zan koma.
To, Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya ba da buɗi akan abubuwan da aka tafi nema.
To baba, na gode.
Ba komai, ki dawo lafiya. Ku kuma ce ina masa godiya da Allah.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne.
Lafiya kalau. Ina lafiya.
Sabuwa na nan ko?
Sabuwa, ai sabuwa ba ta nan. Tun gari Allah na wayewa ta tafi nema. Ke mai ke anguwa a zaune? Kowa ya fita yanda zai samu ya rufa kansa asiri, ki zo kina biye biye gidajen mutane. A ki canza tunani. Wallahi ki canza tunani. Ni yanzu wannan yarinya ai ba abin da ce mata illa in mata addu'a. Tun da ta shiga harkokin nan ni hankali na kwance, ba abin da ya dama. A menene ne? Saboda ni majalisa zan tafi. Akwai wani abu ne?
Dama gun ka na zo.
Dawo. Sanda zuwa. Oh Allah. Shi mutumin naki Mariya tafi. So shi dafe da sai na shigo. Yarinya, Allah miki albarka. Hai. Ai ni wannan yarinya da Allah ya bani, ai alhamdulillah. Ni fashal da ni ba abin da ya dama, kawai sai dai in ci in sha, hankali na kwance. Eh, a mala sanu ba. Alhamdulillah. Makwadaici. Ina zuwa kuma?
Baba, anguwa zan je.
Ni wannan unguwa, wannan unguwa. Ke ƙirga. To unguwa za a da lafiya.
Eh.
Ubangiji Allah ya tsone idan makiya. A da lafiya. Allah ya miki albarka. To dan Allah dan Annabi, yanzu wannan iyaye ana samun wannan, ai sai san barka. Kai, alhamdulillah. Wurin sa su can kar. Ke, wai ke ina kike zuwa ne? Da duk inda zaki je sai kin gaya min, idan kwana zaki gaya min, in ma kuma zuwa zaki yi ki ne ki dawo zaki gaya min. Amma yanzu gaba ɗaya ba ruwanki da ni, kawai sai dai in ga baki nan, ko kwanaki nawa zaki sai kin ga dama kuma ki dawo, kuma ni ba ni da ikon zan tsaya in tambaye ki saboda ba ni da daraja, ban da mutunci, ban da wani sauran girma a idon ki ko?
Eh? Wai ke ina yake zuwa kike kwana?
Ai ka fi kowa sanin inda nake zuwa, baba. Tunda ka san duk faɗi tashin da nake yi, burina kawai shine in ga na share maka hawaye. Bayan wannan kuma me kake so in maka?
Amma wannan ai ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce dai ni ina sanin ina.
Ga kuɗin da na samu. Ka riƙe a wajenka ko za ka yi amfani da su.
To ai irin wannan ai bayani kike. Ai bayani zaki. Kai.
Baba, magana nake ce maka kayi banza da ni baba. Wai mene maka ne?
To wace magana zan miki? Sai ka ce ke kadai aka kaddara wa talauci. Kullum kika fita kika dawo ke ba ki da wani abin da za a mora a hannunki. Ke bari in gaya miki. Ya kamata ki fahimce ni tun fil azal ya kamata ki sani ni fa in baka da farcen susa babu abin zan gurgura a jikinka. To me amfanin zama da kai?
Baba, baba anya ku kai ka haife ni? Anya baba kai ka haife ni? Zuciyata tana gaya min tamkar ba kai ka haife ni ba baba. Baba, dan Allah baba in dai ba kai ka haife ni ba baba. Ka gaya min waye mahaifina.
To amma ko kwanto ke ki daina. Ba ki da wani mahaifi da ya wuce ni. Amma fa a da lokacin da kike da abin da za a karɓa a hannunki.
Malam da na zo kuma na baka sati har biyu dindi, to na zo na karɓi kuɗin ka. Idan babu kuɗi kuma ka tashi ka bar min gida. Ka ga bara haƙura ne na yafe maka, to bana ba za ta yiwu ba. Dole in dai baka da kuɗi kawai ka tashi ka shiga ka tattaro kayan ka.
Ka sake ɗaga mun kafa. Ni ma ba a sani na kasa haɗa kuɗin nan baka ba. In akwai su zan baka.
Shikenan, na baka kwana biyu kacal, ba zan ƙara ba. Daga kwana biyu, kwana ɗaya ko kai ko wuni ba zan ƙara ma ba. Kawai sai an yi magana sai ka ce ba a baka kaza ba, ba a baka kaza ba, kayi aikin gwamnati ka gama ba a baka kaza ba. To duk waɗanda suka yi ba sun zauna da mutane lafiya ba, sun samu kuɗaɗensu, sun mallaki wuraren da za su zauna. Kai ko shikenan yau magana yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. To ni gaskiyar magana ba zan yarda ba. Gidana ba bitalmal ba ne. Hey, ka ji dai na faɗa maka. Allah daga kwana biyun nan in na dawo wallahi in baka bani kuɗi na ba zan sa a fito ma da kayan ka. To wannan shine. Sannan kuma ita kanta mahaifiyar shi Mamuda ita ce.
Hoton ki fa zan ɗauka na tura wa Alhaji. A haka zan tura mishi? Me zai gani to? Kin bi kin rufe jiki kin yi kamar wata 'yar ƙauye, kamar ba wayayya ba. Dan Allah ki je ki canza dressing to me zai gani? Me zai gani? Ki maza dan Allah ki je ki canza kayan in samu na ɗauki hoton na tura masa.
Salamu alaikum.
Alhaji.
Ya aka yi? Kina lafiya?
Wata sabuwar 'yar barikin na samu.
Na'am.
Sabuwar shiga bariki? Sai na ce na ga hannunka ce, to amma yanzu zan ɗauka hotunan ta na turo maka.
To abin da za a yi, ki turo min da hotunan a wayata.
Yawa to ni ma? Ai ka gane sai ni ma a bani percentage ɗina.
To ina jira.
To bari zan ɗauka tura maka yanzun nan.
To madalla.
Ba zan ɓata lokaci ba yanzu nan. Yau.
Wow.
Ko kefa gaskiya gaskiya dole Alhaji ya kuka in ya ga wannan adon. Yanzu kin ga kin yi kyan da za a ɗauki hoto mai kyau a tura. Na tabbatar Alhaji in ya ganki sai ya kuka. Za mu ɗauki ta gaba, mu ɗau ta baya, mu ɗau ta gefe. Kai, mu je mu nemi background.
Allah ko ƙawata?
Za ki yi wuta.
Hakan za a yi ƙawata.
Bakin wata.
Wow.
Sha ruwa mana.
To Alhaji.
Bari in gaya miki. Kin san Allah. Wannan harkar da muka tsaya da ke ko kuma muka fara da ke, in har za ki saki zuciyar ki, saki sarkiranki, to ina tabbatar miki ke da talauci sai da ki ji ana yi.
To.
Ke yan mata da muka samu a duniya wanda muka tallafa musu suka tallafa mana ba za su kirgu ba. Yanzu ke mai burin ki a duniya?
To Alhaji, ni dai babban burina shine kawai in samu kuɗi in san yadda zan yi in taimaka wa mahaifina a cikin ƙangin talaucin nan da muke ciki. Shine kaɗai damuwata, Alhaji.
Kin gaya min abin nan, kin baya min na shi ma ban da baki ne kika ce bai da kin yi ba.
Ka ne Alhaji.
Idan kika bani haɗin kai a wannan sana'ar da zamu fara da ke, ke ba ma mahaifinki ba, dan uwa duk danginki zaki biya musu maka.
Allah Alhaji.
Na rantse da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki ya fito, idan ba sai kin biya wa makocinki, sai kin sai masa mota. Idan kika je maka, duk jirgin da zai sauka, in kika kasa fasinjan cikin jirgin kashi 10, kashi 5 mu muka biya masa maka.
Kai gaskiya har ka sa na ji daɗi sosai wallahi.
Ki zama wayayya, ƙwararriya, mai juriya. So za ka zaki samu biyan buƙata fiye da duk da kike tunani.
Gaskiya ne Alhaji, na gode wallahi da jin wannan maganganun naka sosai. Dan dama ƙawata ta gaya min. Ta gaya min insha Allahu idan na haɗu da kai to ba ni da matsala. Ashe haka ne, ashe da gaske take.
Ke na rantsi da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki, mu haɗuwa da mu arziki ne.
Kar ka damu Alhaji, insha Allahu ba ka da matsala da ni. Dai matsala ta za ta kawo, ai insha Allah ko me zan yi insha Allah ba ka da damuwa.
Motar na yanzu zan iya baki na motar.
Kai Alhaji, mota fa kace.
Idan ba zan iya cewa na baki ba, shege nake.
Gaskiya Alhaji, na ji daɗin maganganun nan naka sosai wallahi.
Kin samu nake so da ke? Ki daina kallo talauci wa iyayenki ko wani danginki, yan unguwa kuma kaf. Na rantse da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki, idan ba sai kin biya masa maka ba.
Bakin wuta, bakin wuta, ta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu.
Kana ɓata min lokaci. Aban nan na zo ka bani, ka san ta kuɗin kwana 2 na baka. Ka bani ta kwana 1, saura kwana 1.
Na sani, na san kuɗin kwana 2 kika bani. Abin da yake ban mamaki, na ga mace kyakkyawa kamar ki, ga ki da diri. To na rasa me ya je ya afka ki cikin wannan harkar shaye-shayen.
Kaga, ka dakata, ka bani kawai in tafi.
Ke faka faka ma ne na baki ke ki sata kawai eh.
Ka bani kawai abin da na zo karɓa.
Ba zan hana ki ba. Ni abin tunani nake yi ma ya haka. Amma ke kin nuna damuwar ki ma in yi in baki. Idan na matsa ni ina ganin ma zan iya rage kwastoma.
Wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za
Wannan shine sanadin da yasa ba na so na haɗa zuri'a da su.
Haka ne baba, amma baba, dan Allah ina so ka bani dama in yi maka wata magana.
Na baki dama, yi magana.
Sannan babu sharadi a cewa ba ta da hankali, babu sharadi a ce ko mai faɗa ce, babu sharadi a ce kowace iri ce, babu sharadi ma a ce kafira ce. Ko kafira ce ba sharadi ba ne sai ka bi ta. Karuwanci take yi, karuwa ce ita, babu ruwanka da karuwancinta. Wajibi sai kai mata biyayya kowane irin hali take a ciki.
Baba, ina so ka sani Allah yana fitar da raye a cikin matacce, kuma yana fitar da matacce a cikin raye. Baba, Mahamudu mutumin kirki ne. Kada nasabarsa da dangantakarsa ta shafi nagartar shi. Kada a duba cewan ta ina ya fito kuma shi ta wane tsatso yake. Baba, a duba nagartar shi da kuma ƙin ɗauko ɗaya daga cikin halayyar nasabar dangantakarsa, baba.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta,